Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 18 daidai yau ga watan Ramadan 1445 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma cikin baka 28 ga watan Maris 2024. Ina tambayoyi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan magabata. Yake cewa malam liman ne ya yi rafkanuwa a sallah mai raka'a huɗu. Da ya zo raka'a ta biyu ya yi zaman farko sai ya sallama. Daga cikin mamunsa kuma akwai wanda iya tahiyar ya riska wacce aka yi sallama da ita. To malam ya ce yana tambaya, lokacin da liman ya yi sallama, shi wanda ya riski tahiya yaya zai yi wajen gyara sallarsa?
Alhamdulillah. Dangane da rafkanuwa a sallah, sallah ce mahuɗunciya, ma'ana mai raka'a huɗu. Sai ya zamanto liman ya rafkanuwa a raka'a ta nawa? Ta biyu, ya zauna ya yi sallama. Yawwa. To kaga ai za a yi mai fatahi ko? Za a yi masa buɗi a ce subhanallah, tunda ya zauna zama zai yi, amma bai kamata ya sallama ba. To shi wanda ya shigo abin da kawai ya riska ita wannan tahiyyar ne. Ya aka yi zamanto haka? Tunda ai za a miƙe ai. To me ya kawo magana cewa tahiyya kawai ya riska? Tunda za a yi wa liman buɗe subhanallah kuma liman ya miƙe ya kawo ragowar biyu. To ina azancin cewa tahiyya kawai ya riska?
Ma'ana sallamar da ya yi.
Eh.
Shi dama ai tunda an yi sallama kenan kamar yana nufin an sallame shi.
Shi wa aka sallama?
Shi wanda yanzu ya zo bai samu biyun ba sai iya tahiyar kurum.
Tahiyyan nan da ya riska aka yi sallama, sallama bisa kure.
Yawwa.
Shi yanzu ya shigo masallaci.
Eh.
Yawwa. Ba za a miƙe ba?
Eh.
To idan aka miƙe za a yi raka'a biyu da suka rage, daga baya kuma a yi sujuda ainihin ba'adi. Dalili ƙari ne. To tambayar ita ce, shi wannan mutum ba abin da ya riska sai wannan tahiyyar. Shi ma zai yi.
Ba zai bi su kenan.
Ai ƙwarai da gaske. Ai tunda liman ya yi, ya bi shi, innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. Shi liman an sa shi ne don a yi koyi da shi. Saboda haka ba za ka ce tunda ainihin liman zai yi ainihin ba'adi, shi kuma ba zai yi. In ya kammala shi ma ya yi abin da liman ya yi, ko kuma ya bi su tare da wannan abin da ya yi a lokacin don ya cika ma'anar an sanya liman ne don a bi shi. Ɗaya kenan. Na biyu, to ai ba'adi aka ce, shi kuma ai ba ba'adi ba ne tukun gare shi yanzu. Sai ya jinkirta wannan harshe na biyu na fatawar kenan. Ya jinkirta bayan an yi sallama, wancan bin liman na kan shi, ya yi ba'adi a matsayin cikar biyayya ga limamin shi tare da ya riga ya sallama ya tafi. An fahimta?
Na'am.
Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ya ce malam, mahaifiyarmu ta rasu bara bayan ta ɗauki azumi na biyu. Kafin a yi sallar asubahi a ɗan wannan tsakanin Allah mata cikawa. Shin malam, za mu rama mata wannan azumi?
To da farko dai muna roƙo Allah ya ji kanmu gaba ɗaya, ya haskaka makwantai na musulmai duk inda muke, ya sanya kaburburan mu su zamanto dausayi daga cikin dausayoyi na aljanna. Ita wannan baiwar Allah ta rasu, ta rasu kafin ta samu damar yin azumin ne. Ko ta yi?
Ta ɗauki azumi ta yi sahur.
Madalla.
Kafin a yi sallar asuba.
Haka ne. Shikenan, maganar ramuwa tana. Ina maganar a rama mata yi. Wanda ramuwa ke kan shi, wanda ba shi da lafiya, ya sha azumi. Kuna ji na? Kuma ya warke, ya samu dama ta ya rama abin da ya sha. Ya samu dama bayan ya warke, kuma bai rama ba, ya mutu. To wannan bashi na Kan shi iyalinsa su biya mai. Kun fahimci da kyau? Amma wannan ta ɗauko azumi ne, ba ta samu ta kai ba. Ajali ya kammata shi kenan, wasalam. Sai da mu roƙi abin da ta yi Allah ya karɓa mata kuma ya yafe mata. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Allah ya sa gama lafiya.
Amin.
Malam ya ce ina da tambaya dangane da sharaɗi a musulunci. Wacce zan aura ta ce idan muka yi aure ba zan sake yin wani aure na haɗa ta da wata ba. Menene hukuncin wannan sharaɗi?
To, sharaɗi irin wannan idan har kai ka yarda, to ɗayan biyu. In ta ce eh ka ƙaro wata ka auri wata ka haɗa ni da ita haramun ne, kuma ka amince da haka, to sharaɗin ku ɓatacce ne. Saboda ta sharɗanta haramta abin da Allah ya halatta. Ba za a karɓi wannan sharaɗin nata ba domin sharaɗi ne mai muni wanda ya ci karo da karantar musulunci. Ya za ka yi da fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba'? In wannan ne sharaɗi ɗaya kenan. Na biyu, sai zamanto ba wai wannan ba ne, a'a, ba ta haramta auren ba. Ita kawai tana da tsananin kishi ne ba ta iya jurewa. Amma ka ƙara mace, khalas. Sai kuma ce saboda kana son ta don kada ranta ya ɓaci sai ka amince da haka, ba wai akan haramci ba. Don ka zauna lafiya da ita ƙila na wani tsawon lokaci ne, ko kuma in dai a garin da kuke ne kar ka haɗa, ba ta son ta ga wata, amma a wani gari ka je ka yi aurenka. To irin wannan muninsa ai bai kai kamar na farko ba. Na farko an haramta maka abin da Allah ya halatta ne. Amma wannan kuma abu ne da aka yi maka wani ƙaidi. Shi ma wannan ba abu ne mai kyau ba. A taƙaice dai, mace ta sharɗanta wa namiji kar ka sake auro wata tare da wannan kashi biyu da na baku, ya fita daga da'irar karantarwar musulunci. Domin Allah ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Suratul Nisa aya ta 4. Ku auri abin da kuke so na mata bibbiyu, uku uku, huɗu huɗu ko hurhuɗu. In tsoron rashin adalci ya kai gare ku, shikenan ku taƙaitu kan auren guda ɗaya. To menene wajahi ko fuskan sharɗanta kore abin da ke da dalili? Na'am? Yawwa, saboda haka wannan ba abu ne mai kyau muhimmi ba. Amma kuma na ka samu gida biyu, na biyun ƙila kana iya hangowa cewa gashi gashi. Sharaɗin da za a iya karɓa shine idan ka aure ni, ka yi min gidana daban, amaryarka daban. Wannan babu laifi. Shi ma in ka hango taɓarɓarewar tarbiyyar 'ya'yanka, to idan waɗannan 'ya'yan suna gida kaza, gari kaza, nan akwai barazanar tarbiyya a unguwar. Kana iya cewa wannan ban yarda da shi ba, su kasance a idanuna ina kallon su dinga ga tare. Ina so mata masu irin waɗannan sharuɗa su fahimci cewa shari'ar musulunci da ta shar'anta mana aure, aure fili ne, fage ne na haƙuri da juriya da bin Allah. Abin da ranki baya so, in dai Allah yana so, haƙurƙurtar da zuciyar ki bi bin Allah. Rashin daɗin da kike tsammani a cikin wannan abu shine kuma daɗin naki, duniya da kuma lahira. Allah sa an fahimci wannan amsa da kyau. Allah sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara sutura da'ima. Yake cewa malam, matata ce ta ce na zalunce ta kuma ban mata adalci ba, saboda na ce ta cire planning ɗin da ta saka ko kuma na ƙara aure. To malam, ya hukuncin wannan magana take? Kai mana bayani.
Miji, mata ta ce da miji ya zalunce ta. Wannan magana ce mai nauyi saboda zalunci ba kyau. Cikin hadisin Ibn Umar cikin Bukhari da Muslim, wato cewa, iyyakum wadh-dhulm. A wannan lafazi, da wani lafazi, az-zulmu zulumatun yawm al-qiyamah.
A hirɗinku da zalunci, saboda shi zalunci duhu ne cikin duhunnai na ranar tashin alkiyama. To saboda haka in mace ta ce da miji ya zalunce ta, dole ya ga to menene na zalunci, ya yi ƙoƙari ya kauce ma shi wannan zaluncin da aka danganta zuwa gare shi. Inda gaske ne ya zaluncin, to ya tuba, ya kawar da kai ga barin wannan zaluncin. Amma maganar cewa ta cire wato dabarar hana ɗaukan ciki, shine implant, implant, implant ake cewa ko? Yawa, ta cire wannan implant da ke jikinta don kar ta ɗauki ciki. To ita tana so kenan, kuma kila shi baya so. To da farko tukun, me ya kai ta ga sanya wannan karikici na hana ɗaukan ciki? Shi da ita ne suka yarda. Yawanci ai yadda suke mata da miji. Sai sun yarda ai. Na san da wahala mace ta sa wannan abun ba tare da amincewa ko yardar miji ba. Sai sun haɗu. To in ya ce ki cire, to me ya kawo zalunci a wurin? Kun yarda ne, kuma an kai jallin da yake ganin ya kamata a ce an cire. Yanda kuka amince a baya, ku haɗu ku amince a yanzu mana. Cirewa ko rashin cirewa. Tare da ba mu yi magana ma akan hukunci, me to me ma hukuncin sa wannan abu to? Shi kansa kankin kanshi, menene hukuncin sanya wannan abu da ke? Shi wannan magana sa kuma daban, tunda ba a kai muke magana ba. Amma cirewa ɗin, in ya ce ki cire saboda ya kamata mu ci gaba da samun haihuwa, ɗaya kenan. Na biyu, ya rikirkita miki jininki na al'ada. Biyu kenan. Na uku, an binciko har yana taɓa yanayin ma lafiyar jikinki. Don yana faruwa. Da sauran abin da ke kawo matsala, sai ce ki cire saboda na gano a likitance ga matsaloli. To ashe ba zalunta ke yi ba. A ƙashin gaskiya ma taimakon ki yayi. To abin da shi mijin ya kamata ya shi ne ya riskar da ita sani me yake ƙaurin nan. Ya nuna mata haɗarin abu don ta gamsu, don ta fahimci ba zalunci ba ne. Saboda haka ba a cewa an yi zalunci in kuma ba zalunci ba. Dan kin ce ya zalunce ki, in ba haka ba ne, har ga Allah ba zalunci ba ne. In ko zalunci ne, ko biki faɗa ba, Allah ta'ala ya sani. Amma ma'aura su nisanci irin jefa wannan kalma tsakaninsu. Mata ta ce da miji ka zalunce ni, ko shi ya ce kin zalunce ni. A kiyayi a amince ma waɗannan kalmomi suna kai kawo tsakaninku, saboda suna da nauyi a zuci da kuma ƙwaƙwalwa. Wallahu ta'ala a'lamu bit tawfiq.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Allah ya sa a sha ruwa lafiya. Da yake cewa malam a taimaka min da hanyoyin da zan bi na zauna da Allah lafiya.
Wallahi wannan magana ce babba. Wallahi gaskiya ne. To ai Qur'ani ya ƙare maka magana. Me kake nema kuma? Hanyoyin zama da Allah lafiya, ka sallama mai kan ikon shi da mulkin shi. Ka yadda shi ya yi ka, wato abin da ake so guda huɗu ne. Wane ne? Menene? Yaya ne ne? A ina ne? Zuwa ina ne? Waɗannan nawa kenan? Su ne hanyar zama da Allah lafiya. In yi amfani da Hausar da ka yi amfani da ita. Wane ne ya halicce ni? Shi ne ma'ana wane ne. Ah, yo, Allah ne ya halicce ka. To menene ma'ana, to menene yasa ya halicce ni? Shi ne ma'ana menene kenan. Amsa na cikin faɗin shi, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Shikenan. Ban halicci aljannu ba da mutane ba sai dan su bauta min. To kaji menene ɗinka ta fito. Wane ne ya halicce ni? Allah alladhi khalaqani wa rabbani wa razaqani wa at'amani wa saqani wa afani wa satarani wa ila akhiri. Wanda ya maka wannan halittar da babu wanda ya isa ya yi maka, ka fara sanin girman shi. Shi ya maka ido, ya maka kunni, ya maka agara, ya kafa, yani ba zuwa ka sai waɗannan karikicin a kasuwa ba. Shi ne wane ne ke. Na biyu, kamar da na ce, menene ya sa ya halicce ni? Ga shi. Don bai halicce dan wasa ba. Ga amsar nan. Sai dan ka bauta min, shi ne menene. Na'am? To sai kuma tambaya ta gaba. Na ce me? Kafin tukun. Yaya ne ne?
Yaya ne ne? To yaya ne ne ake wannan bautar? Wane ne? Mene ne sa ce bauta? To yaya ne ne ita bautar take? Sai ka san wannan bautar. Bautan nan tana da ɓangare uku. An ce ka yi, don wa ka yi, yaya ka yi, abu uku ƙarƙashin yaya ne ne. Kun gane? Wane ne ya yi ne? Allah. Don mene ne bauta? To yaya ne ne bautar take? Shi ne yaya ne ne ƙarƙashinta kana da gaba uku. An ce in yi, yanzu ba muna azumi ba? Muna azumi? To, an ce mu yi azumi ne? Ƙwarai kuwa, sai mu baka aya ta 183. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba a cikin Baƙara ko? To kenan ashe an ce mu yi ne. Wane ne ya ce? Ba a garinku aka ce ko ƙabilar, a'a, mai duka ne ya ce ai. Ko mun yi imani da wane ne ɗin nan? To tun da ka sami oda, Allah ne ce ka yi, to wannan kenan. Sallar Juma'a wa ya ce mu yi? Idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Can cikin suratul Juma'a. Ashe Juma'a Allah ne ya ce mu yi, to ibada kenan. Hajji wa ya ce a yi? Allah ne. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wa adhdhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Irin suna da yawa. Kenan an ce ai. Na biyu, to wannan ibada yaya aka ce na yi? Dole sai ka yi yanda Allah ya karantar a harshen annabin shi. Misali, ba za ka ce za ka fara azumi bayan ƙarfe 8 ba, a'a, ba zai yi ba. In dai kana son ka zauna da Allah lafiya, ka yi yanda ya ce. Kuma ba ka farawa lokacin alfijir ka ce ni 5 na yi ko bayan la'asar zan karya. A'a, sai ka bi tsarin da shi Allahn da ya ce ka yi ce, ba naka tsarin za ka bi ba. Shi yasa duk wanda ke bid'a bai nemi ya zauna da Allah lafiya ba. Ko kusa. Wanda zai ƙaro wani abu a addini ya nemi rashin zama lafiya da Allah. Don ba haka Allah ce, sai ka koma bisa ga sa. Kun fahimce ni? Sannan kuma dan wa ka yi, ko da wannan ibada Allah ne ya ce a yi, kana da wannan. Na biyu, ka yi yanda aka ce a yi. To amma kuma ka yi ne dan a yaba maka. Abu ukun nan in babu su, to ka rusa yaya ne ne. Kuna fahimta ta da kyau? Yawwa. Sannan kuma na huɗu, a ina ne? Farko dai, wane ne? Na biyu, menene? Na uku, yaya ne ne? Na huɗu, a ina ne? Ma'ana to a ina nake? Allah ya ce in yi ibada, ina yi, ina yi ko ba na? Ina nake dangane da umarnin Allah? Shin ina wurin da yake so ya gani? Shi ne a ina nake? Ya ce na yi azumi. An ganni cikin kamar masu azumi? Sallah, ina cikin masu yi? A bar saɓo, ina tare da su, ina bin su? Ga ma'aunai nan Allah ya ba mu rututu, duk mai hankali ya kamata ya kasa. Yau kana da jarabawa a jami'a. Duk abokanan karatunka duk suna aji. Kowa ya ɗauko takardar amsa tambaya. Amma kai kana can kana ta guje-guje, tsalle-tsalle a waje. Ko kana filin ƙwallo misali. Yaya? Wannan misali kenan a duniya kawai misali. Jirgin ku zai tashi zuwa umra a Saudiya yau ƙarfe 7 na yamma. Misali fa. Ko? Amma kana Lagos kana harkar kasuwancinka. Na ba ku misali. Tare da harkar kasuwanci abu ne mai kyau. Ito amma kuma tafiya za ka yi. Kuma baka fara ma kasuwanci ba sai daidai ƙarfe 7 ɗin lokacin tashin jirgi. To kaga kenan ba a same ka inda ake so ba a same ka. Shine ma'ana a ina nake. Huɗu kenan? Sannan kuma zuwa ina ne? Ƙarshe ina zan tafi? Kabari za ka. Makoma za ka. Lahira za ka. Kuma ka nisanci sabo. Wani ya kira ni shekaran jiya nan ko jiya jiya ma, ya ce wallahi malam, wani ne ya yi mafarki zai je kabari ya ziyarci wasu malamai da suka rasu, ko mutum biyu ne ya ce. Amma da ya shigo makabartan a bacci fa, sai ga kaburburan waɗannan malamai biyu malam an miƙar da su sun yi tsayi, saɓanin tsayinsu da aka sani ra'ayil ayn. To amma yana shigowa makabartan da ya waiga sai ga wasu manya-manyan kumurtai. Kun san kumurci? Manyan macizai malam sun tunkaro shi.
To sai ya tambaye wani, ce gaskiya ka bari in tambaya maka wani. To sai wani ya tambaye ni. Sai to wannan kawai sai dai in hararo maka abin da kowa zai hararo. Ina ba wannan nasi ba ne karara. Na ce mafarki iri uku ne. Akwai bishara daga Ubangiji. Allah ka ba mu irin wannan. Ka ganka malam kana tilawa Qur'ani, ka ganka kana yi ma iyaye da'a, ka ganka misali kana share masallaci, ka ganka kana raba abinci da Ramadan, ka ganka kana umra. Waɗannan ana sa rai bisharori ne daga Ubangiji. Aiki. Mafarki na biyu zance ne na rai kawai. Kana da burin wani abu a zuci saboda abin ya shige ka, sai ka yi mafarki gashi ma abin ya tabbata. Misali kana neman aure, saboda zuciyar tara ta yi da auren sai ka ji kamar gashi an ɗaura auren. Sai ka farka sai ganka akan katifa, ashe ba kai ba. Ko ɗalibi yana sa rai ci jarrabawa sai ga ana, to wannan yana da alaƙa da rai, ana kiransa hadithun nafs. Na uku, kashi mafarki wato shine zungura daga shedan. Kaga mutum ya yi mafarki ga wani mugun abu ya taso mai, an bi shi za a halaka shi. Kaga mutum yana kururuwa, ana samu haka. To wannan yawanci kila suka ce wasa da azkar wajen bacci ne. Kana kwanciya baka karanta Ayatul Kursi, ko baka kwanta bacci ba sai ka kara kallace kallace marasa kyau. Allah ka tsare mu. Akwai yawan wannan. To ƙarƙashinsa ne kuma mutum zai ga irin wannan abin da ka hango. Na ce ni iya fahimta ta, waɗannan macizai da ka gani zunubai ne ke kawo maka farmaki tun da za ka je kabari, to ga zunubai na ma'ana ka kiyaye mu, kar ka bi ta kanmu don ga makwancin waɗannan da ka gani. Kuma la'alla waɗannan kabarin da ga an miƙar da su, la'alla Allah ya wasa a makwancinsu, ya yalwata musu. Kuma yana cikin abin da ake so ka roƙi Ubangiji, Allahumma wasi kabari, Allah ya yalwata min kabarina. Haka duk wanda ya mutu ana baka labarin ya mutu, ka roƙa masa abu shida. Daga ciki akwai wa wasi mudkhalahu wa nawwir lahu fihi, cikin hadisin Abu Salama. Da haka wannan abin da ka gani na mace zai ka fassara kawai zunubai ne, miyagun abubuwa ne, ma'ana ka kiyaye mu, kar ka bi ta kanmu saboda ga makwantai nan a gabanka. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة؟
Na'am.
إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Aya ta 74 kenan daidai a cikin wannan sura ta shida, Suratul An'am. Allah ta'ala ya ce, wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Wa idh, tuna lokacin da Ibrahim alaihi salam ya ce da baban shi ko ya gaya wa mahaifin shi, li abihi. To kaga nan an ɓoye sunan, amma kuma sai Allah ya bayyana a gaba Azara. Ai wa idh qala li Azara. Azara ismun a'jami mabni fi mahall al-jar bidalil li. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ce da baban shi Azara, masu cewa a baban shi ba Azara ba ne, ai Taraha ne. To Allah ya ce Azara, magana kan ɗauka wurin Allah. Azara a ai sunan uncle ɗin shi ne, a ji wannan magana. Allah ya ce li abihi Azara. Ba Allah me duka ya faɗa? Magana wani kame kame, a ai sunan baban shi Taraha, ai na ka samu Taraha? Ai akhil karim, wa idh qala li abi wa Azara. Khalas. Lokacin da ya gaya wa baban shi Azara, me ce da shi? Atattakhidhu asnaman aliha? Yanzu baba ka ya kake riƙon gumaka a matsayin abin bauta? Haka ya ce da baban shi. Atattakhidhu asnaman alihatan Sai ce inni araka wa qaumaka fi dalal. Ni fa ina ganin ka baba, da kai da mutanenka kuna cikin ɓata. Sau 69 Allah ya kira Ibrahim a Qur'ani. Ibrahim, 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 Ibrahim. Abul Anbiya, baban annabawa. Baba ne ga annabi Muhammad. Kuma Allah ce millata abikum Ibrahim. Shine shugaban al-hunafa. Inna Ibrahim kana ummatan. Shi kadai gaba ɗaya al'umma ce shi kadai. Isra'i da annabi da Mi'raji ya ga Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallam a sama ta nawa? Sama ta nawa? Amma ce lokacin da aka yi Isra'i da annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Al-Aqsa, Al-Aqsa zuwa Sidratul Muntaha, ai ya ga annabawa an nuna mai. Ya ga Annabi Ibrahim a saman bakwai. Saman bakwai. Yana jingine da Albaitul Ma'amur. Baitul Ma'amur was-saqf al-marfu' wal bahr al-masjur. Yace marhaban bi ibn Salih. Maraba da ɗana Salihi. Su biyu suka ce da annabi ɗa, annabi Adam da Annabi Ibrahim. Amma duk suna cewa maraba da ɗan uwa. Shi yasa Mariyatul Qibtiyya, ƙwarƙwarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ta haihu sai sanya ma ɗa suna Ibrahim. Sai na sa mai sunan babana Ibrahim, Abul Anbiya. Yahudawa su ce Ibrahim namu ne. Kirista su ce namu ne. Allah ya ce a'a. Ma kana Ibrahimu yahudiyan walakin kana hanifan wa ma kana min al-mushrikin. Inna awla an-nasi bi Ibrahim alladhina ittaba'u wa hadha an-nabi walladhina amanu wallahu lil mu'minin. Wanda suka fi cancanta a ce su Ibrahimawa ne, ya wanda suka bi shi ne akan tauhidi, da kuma wannan annabin manzon Allah kenan. Da haka masu ƙoƙari su ce wai addinin Kiristanci da addinin Yahudanci da Musulunci ana kiransu wai Abrahamic religions, ƙarya ne. Masu ƙoƙarin cewa ai duk ɗaya ne, in kai Kirista ne, in kai Bayahude ne, in kai Musulmi, ai duk ɗaya ne, Abrahamic family. Dabara ce ta zamani, ƙarya aka ƙirƙiro. Wannan abin baƙin ciki har a ƙasar Dubai sun sauka da karantarwar Musulunci. Allah ya azurta ku da ni'imomi da yawa, kun kuma kuna son ku bauta ma shaitan, wasu daga cikin shugabanninsu. Ta yaya za ka haɗa mai cewa Allah ɗaya, Allah uba, Allah Ruhu Mai Tsarki, da wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah? Ta yaya? Da wanda ke cewa Allah ya yi halitta sai ya gaji a kwana ta bakwai, kamar da Yahudawa ke faɗi. Gashi nan cikin littafin Genesis da su. Saboda haka ba magana wani Abrahamic religion. A'a, abin da ke akwai kawai lakum dinukum, a martaba juna, a mutunta juna, a girmama, amma kul addinin ku naku namu ne. Mu je lahira Allah zai yi hukunci. Kada wani ya kuskure ya ɗauko wannan magana da wani maganan interfaith, ai duk an zama ɗaya. A'a, ya za mu zama ɗaya? Mu fahimci muna da bambanci, amma tun da Allah ya hana mu zama, kamar yadda na sha faɗa, mu ɗauki abin da nake kira LTLT, learning to live together. LTLT, learning to live together. A nemi hanyar zama lafiya tare, ba faɗa, ba rigima, a yi adalci, a ƙaunaci juna, amma akwai ɓangaren da ba za a ƙetare shi ba, red line. Kun gane? Annabi Ibrahim ba abin da ya karanta sai Musulunci, sai tauhidi. Wanda suka sauka suka shigo da sabon abu ba shi ba su. Dan ga tauhidin da ya karantar. Ku sake karantawa. Wa idh qala Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya wa mahaifin shi Azara, Azara, atattakhidhu, yanzu baba ka riƙi asnaman, gumaka, aliha, abin bauta? Haka yana masa inkari. Inni, ni kan araka, ina ganin ka, kai da mutanenka, fi dalalin mubin, kuna cikin bata wanda take ta fili ƙarara. Wannan kuma gaskiya ne. Akwai bata da ya wuce mutum abin da Allah ya halitta dan kai ka je kana bauta ne? To sai ce, Allah sai ce, azza wa jalla, wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard wa liyakuna min al-muqinin. Haka dai muka nuna ko muke nuna ma Ibrahim Malakuta. Malakut wato hanyoyin kaiwa ga sanin tsarin da Allah ya gina masamaniya domin imani ya haɓaka, shine malakut a dunkule. Mana muka nuna masa wato tsarin mulkin da Allah ya gina a sammai da kuma ƙasa. Yana daga cikin malakut taurari, zazzabin ruwa, zafi, sanyi, na'am, hanya ga ta nan mai ƙaƙƙiya, lokacin katsewar rana da lokacin yini, yani malakutu sama. Wal yakuna min al muqinin, dan ya kasance cikin masu iqani. Al iqanu wal imanu lafzani mutadakhilan mutaradifan. Ya kasance cikin masu iqani. Iqani shine yaqini da dahir da tabbas na zuci. Duk mai imani yana da yaqini, haka ake sare, haka ake sare. Misali, aljanna tana, Allah kuma zai ba mu ita da yardan Allah da rahamashi, ba don halin mu ba. Wannan abin da ke zuciyarka shi ake ce da shi imani, kuma shine iqani. Aiqantu anna aljannata mawjudatun, tana, wa anna an-nara aidan muhayyatun, tana nan, Allah tsare da ita. Baka gani ba amma kana da yaqini. Shine aka ce Sayyidina Ali yake cewa law kushifa anni al-ghita'u mazdattu yaqina. Law kushifa anni al-ghita'u mazdattu yaqina. Inda za a buɗe mini rufi gaibi da Allah ya magana a ce ga wannan gaibi ka gani, ce wallahi imani na ba zai karu ba. Ba ku gane ba ku? Ba gane ba. Shi ya ce da za a buɗe mini, oh, aljanna kenan, ya ce wallahi imani na ba zai karu. Wanda ya fahimci wannan magana ya daga hannu ciki. Ka fahimci wannan magana? To me yake nufi? Na. Ya sala, ita ce magana. Ma'ana ba Allah ya faɗa ba, annabi ya faɗa, ba sai na gani ba. Ashe masu cewa gani ya kori ji, ina wannan karin magana baya aiki nan. A ji wannan magana, seeing is believing. La ya akhil karim. Yace law kushifa anni al-ghita'u mazdattu yaqina. Law da za a kwaye mini shamaki. Okay, wannan shi ne iman na wadatu da faɗin Allah da bayanin annabin Allah. Ka fahimta ko? To shine yaqini, ka samu dahir. In baka da yaqini, hatta addu'a ka tana rawa. Allah kuwa. Domin Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Waɗanda ke girman kai ba sa roƙona, inji Allah, za su shiga jahannama dakhirin, a kaskance. Tun na ce ya Allah ba ni buɗe akan kasuwata, ka samu yaƙini Allah ya ji ya sani kuma zai biya maka buƙata. Lokacin da kai ɗar Allah baya amsa, shikenan kai ɓari, baka da yaƙini. Bukata za ta zo maka yanda shi Allah yake so bisa amfaninka, ba kai bawa da kake miskini da baka san ma menene amfani a karan kanka da kanka. Arabtu? Saboda haka muka nuna ma Annabi Ibrahim wato malakutas samawati wal ard, wato hanyoyin kaiwa ga sanin tsarin mulkin Ubangiji sama da ƙasa, don ya kasance cikin almuqin. Falamma janna, ka karanta?
فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين.
To mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Falamma janna alaihi lailu ra'a kawkaban qala hadha rabbi. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam sai ya nuna wa mutane shi hanyoyin imani, shine malakut ɗin ai. Da tsarin malakut ne ya kafa hujja a kansu. Sai je gun masu bautan taurari. To falamma janna alaihi, lokacin da dare janna ya wato ya lulluɓo shi da duhunsa, shine janna kenan. Lokacin da dare Ya ainihin rufo shi da duhun shi. To dama wani lokaci taurari ke bayyana ne? Ra'a kawkaban, kar ka sa Qur'ani haka ɗan uwa. Lokacin da ainihin dare yayi, ra'a kawkaban, sai ya ga taurari. Qala, sai ce, hadha rabbi, a ga Ubangiji na. Wannan ya faɗa ne a gun masu bautan taurari, yake ai masu ne iyayen giji na. Kaga sa ce to ashe tare da mu yake, ba magana ai rigima da shi. To amma akwai abin da yake nufi, abin da yake nufi shine malakut. Kun gane? Falamma afala, lokacin da tauraron afala ya ɓace, shine afala. Akan ce annajmul afilu, al-ufulu, wato ibmihlal wa suqut wa adamu dhuhur. In ka ce taurari sun ɓace, sai ka ce afalat. Ɓacewan taurari daga samaniya ana kiransa al-uful. To falamma afala, lokacin da alkaukab ɗin taurarin suka ɓace, qala la uhibbu lafilin, sai ce a wani irin Allah ne kuma wannan, kuma ya ɓace ba na ganin shi, ni ba na son irin wannan Allah ɗin. Kaga hujja ce a hankalci, sai ce a yana fada gaskiya fa, ba faɗa ba bugu, taurari kuke bautawa, to ni ma Ubangiji ne. Alhali Annabi Ibrahim shugaban Hanafiyawa ne, shugaban Hanifiyawa ne, ya ciri tuta a da'irar tauhidi, amma duk da haka ya ce haza rabbi, Ubangiji na ne. Abinda yake nufi kawai ya musu ilzami. Kun san ilzami ko? Ma'ana ba shi ruwan zafi ya dafa kanshi da kanshi. Allahn da kuke nima ina tare da Allah ɗin. Mu je can sai suka ɓace, sai ce a to ya ni ban ga Allah ba ko ba. Ya ce to gaskiya ba na son irin wannan Allah ɗin. To kaga mai hankali cikin zai fahimci eh lalle muna da kuskure. Ɗaya kenan ko? Falamma ra'a al-qamara.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين.
فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما a lokacin da ra'a al-qamara sai ga wata, to kaga masu turare an gama da su. Allahn da kuke bautawa bai kamata a ce kuma Allahn wani abu ya rinjaye shi har ya bace ba. Can kuma sai masu bautan ainihin taurari, kaga duk yana cikin malakut din. Sai ga wata bazighan das ya fito cikin haske. Kaga bai ce falan mara alhilala ba. Hilal shine jinjirin wata kamar mara. A'a, kamar kuma ya riga ya girma ya bayyana, an gan shi ya daga har ya zama to badru. To da ya ga wata bazighan das ya fito wato a cike, qala ce ah hadha rabbi, wannan kan shine Ubangiji na. An manta da taurari ko ga wata. Su ma kila sa yi murna ai an samu abokin tafi, amma falan ma afala, shi ma watan lokacin da afala ya ɓace, kala sai ce ah la illam yahdini rabbi, in dai Ubangiji na bai shirya da ni ba, la akunanna min alqawmi dhalli, wallahi zan kasance cikin mutane batattu. Kenan su ne batattu. Ko gane?
Na'am.
Common sense, in ji bature, common sensically. A common sensicalance kaga ya nuna musu ba su da hankali. To daga nan kuma me ya sake gani?
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
Ya salam.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما lokacin da رأى الشمس ya ga rana bazighatan, to ku lura wata sai aka ce ne falamma ra'a al-qamara bazighan, amma rana fa menene bambanci? Wata ba a ce mata bazigha, ba a ce mishi bazighatan ba, ba sa takuri ba, amma rana an sa mata takuri. Me bambanci? Na malam ta'ut ta'anif, wato ya ce an sa ta saboda nuna mace. Wace ce macen to? Ash-shams. Kenan rana da larabci mace ce? Ƙwarai kuwa, da larabci mace ce. Ko mu da Hausa rana ta hudo, ba ma cewa ya hudo a dai Hausan Kano dai. Wata kuma fa? Kaga sai Hausa Kano ta dace da Arabiya a nan. Za ka ce ai wata ta yi haske? To amma a ƙa'idar Hausa orthography yawanci sunan da ya ƙare da AA ai mace ce. A dai Hausa, kullum na ce da ku yawanci. Riga da me ta ƙare? Riga na ne ko riga ta ce? A dai Hausa Kano. Ta ƙare da A. Hula ce ko mota ce, ce me? Kuɓewa ce. Gida to banda wannan. Za ka ce gida ce ba a dai Hausa Kano. Shi sa na ce da ku yawanci na ce. Yawanci sunaye in suka ƙare da A, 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 A a dai Hausa standard mace ce. Sokoto misali za ka ci ainihin riga tata misali. Amma sukan ce ta ce ita ma misali. Misali nake ba, kuma dukkaninsu Hausa ne kuma duk karɓaɓɓu ne ai. Amma kowane yanki da akwai abin da ya fi shahara. Araftun? To nan wata, ai wata shi ma ya ƙare da A. Me yasa ba ka ce wata ce? A'a, ai na ce da kai mafi yawa. Akwai abin da suka al-istisna'at fil itlaqat, sai ka togace banda kaza banda kaza. To wannan yasa yani a nan aka ce falamma ra'a al-qamara bazighan. Bazighan hadha halun min al-qamar alladhi bazagha yabzughu buzuqan. Amma ita rana mace ce, wani irin ta'anisi ne? Ar-ramzi ko haqiqi? Ramzi ne, majazi ne. Ai rana ka maida ta tamata, ai majazan ne ai. Rana ce, Aisha ce, ya duka ce ce ce. Aisha ita ce mace haqiqatan, amma rana majaz ne, aro ne kawai misali. Ruwa ne, haka ne? Yawwa. Lafiya. To rashin lafiya.
Ne.
Ta ji matsala ko? Me ya kamata a ce a Hausa? Domin yaren da muke amfani da shi mu kware a cikinsa mana misali. Rashin lafiya ce za a ce ko rashin lafiya ne? Rashin lafiya
Ne.
karin magana ne ko karin magana ce? Hausawiyatan. Kuskure ne ka ce rashin lafiya ce, tare da za ka ji 'yan jarida suna faɗa, amma wallahi kwaɓa suke yi. Yi wata gajerar rashin lafiya, kwaɓa ce, kuna dukan baya jida misali. Ba ka kan Hausawa kenan kamar da ake faɗa a cikin legend ɗin misali, domin maganar ba akan lafiya ba ne, akan rashi. Akan rashi. Rashin lafiya tarkib ne masji, tarkib masji.
Tarkibi ne wanda yake na jogalowa. To amma sai wani taɓa cewa da ni, a to ai malam bari mun shiga Hausa ko? Sai wani taɓa ce ai in aka ce rashin lafiya ce za a ce. Ya ce dalili ai lamirin yana komawa zuwa ga sunan mace. Na ce ai ba wannan ƙa'idar ba ne a wurin. Da na ce na ga Yahaya da Aminu na bashi, to Aminu kake nufi. Amma nan rashi ake magana a kai ba lafiya ba. A kuma Hausa mai ƙaƙƙiya rashi ba mace ba ne. Haka ne? Me yasa baka ƙarisa aikinka ba? Wallahi rashi ne yasa. Yayi. Za ka ce rashi ce? Abadan. Me yasa yaro ke wannan wasa? Ai lafiya ce. Wannan baka da matsala yayi. Amma idan ka ce rashi, to maganar na koma kan rashin ne ba kan lafiya ba. Sai ka ce rashin lafiya ne. Idan ka ce a ai abin ya koma zuwa ga sunan mace. Na ce to in ka ce haka mijin Amina ne. A to. Nan sai ce a ne za a ce na ce me za ka ce ne? Ba Amina ce a ƙarshen ba? Yadda ka ce lafiya ka sai ka ce mijin Amina ce in ya so ku yi rigima da shi kame da shi mace. Come on, ba daidai. Ko ku gane ba ne? Ba kuma za ka ce ɗakin mota ce ba, ɗakin mota ne. Wannan ce suna kiranta specifier a ƙa'idar Hausa. Kenan magana ka akan ɗakin ne. Amma in ka cire rashi ko ɗaki ka ce mota sai ka ce mota ce aƙalla dai a Hausa kan. Ban gane ko kun gane wannan. Muhimmin lamari ne. Amma sai ka iske Hausan mu kusan tana mutuwa, Turanci duk ya cinye mana Hausa. Ko? Yanzu yaro ɗan Bahaushe sai ka ce da shi ɗauko min matashi, sai je yi dibi-dibi sai ka ce masa filo. Na taɓa ce da yaro je ka ɗauko, ya je kasa. Sai da aka ce da shi a gida kai abba yana nufin matashi filo ne, to kai je kinkiman filo. Bai san abin nan ana samun wannan, ku gyara ma yara Hausa. Abubuwa na zamani sun zo da yawa bayan akwai abin da na sha faɗa bayan da za ka yi. Kamar na sha ba da misali kafin mu ci gaba. Waya. Na ce je ka sayo min waya mai shuɗin haƙori. Kun fahimce ni? Duk waya in ba ta da shuɗin haƙori da wahala ta yi maka aikin da kake buƙata. Saboda ka tashi ka je farm center ka siyo min waya mai shuɗin haƙori. Kaga shuɗin haƙori ina nufin Bluetooth. Blue shuɗi, tooth haƙori. Amma wani ɗan Bahaushe zai fahimce ni? Dole dai in ka ce za ka yi Hausa ba za ka fahimce ka ba wallahi. Dole sai ka ce Bluetooth. Wannan ana kiransa harshe ne na sana'a, haka za ka faɗa kawai. To wannan bayan da za ka yi da su irin waɗannan misali, irin su miss call ya ka iya. Tayyib, to mu dawo. Nan Allah ta'ala sai ya ce me? Wato falamma ra'a shamsa bazighan ko bazighatan. Ai mun yi bayani. Lokacin da ya ga rana bazigatan ta tunkaro a buɗe das ga ta nan, qala hadha rabbi hadha akbar, sai ce yawwa to ga Ubangiji wannan duk shi yafi su girma. A mataki uku, tauraruwa Ubangiji na, falamma afala, wata bazighat, falamma afala, to ga rana. Nan masu bautar rana kuma don yana cikin ma'anar malakut ɗin. Kai, ai wannan ne Ubangiji na, ai duk tafi su ma girma. Ita ma falamma, haka ne? Falamma afalat. Haka ne kuwa? Lokacin da ranar afalat ta surmaya, kun san surmaya? Tsohuwar Hausa ce, shine ta faɗi. In ka ce surmayar rana, faɗuwar rana kenan. Lokacin da ranar ta faɗi, ita ma ta ɓace. Ƙala sai ce, ya ƙaumi, ƙala sai ce, wane ne ce a nan? To Allah bai ce ƙala Ibrahim ba, ina fa'ili? Ina fa'ili? In ka faɗi, Ibn Malik a cikin Alfiya yana cewa ne, wa ba da fi'ilin fa'ilu fa in zahar wa illa fa damiru nistatar. Bayan fi'ili sai fa'ili.
To nan sai ka ce qala alfa'ilu huwa damirun mustatirun muqaddar, ay qala Ibrahim, tunda siyakin na Annabi Ibrahim ne. Araftum? Falamma, lokacin da afalat, rana ta surmaya ta faɗi, qala, sai annabi da ke ce ya qaumi, ya ku mutane na. Kaga duk an kure tauraruwa, an yi experiment, wata an yi, to an zo kurun kuskan ɗan kusu, rana ita ma ta faɗi. To wani irin Allah ne wannan? Shine malakutu da Allah ya nuna mu. Ma'ana ku gani, Allah ne ke faɗo a neme shi a rasa. Qala, daga nan sai ce na'am, sai ce ya qaumi, ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushrikun, ni na barranta, na yi baram-baram da abin da kuke shirkata Allah da shi. Wallahi ba ni ba ku. Ba su ƙyale shi ba, sai Allah ce mai wahajjahu.
وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون.
Na'am. Wahajjahu qawm. Wace madda ce? Allazim al-musaqqal kalimi. Ka gani fa? Qala atuhajjuni. Duk abu ɗaya ne. Al-musaqqal mai harfi ko kalimi? Kalimi. Tayyib. Sai mutanen shi suka shiga.
Ala an yi tsallake.
An tsallake?
Inni wajjahatu
Haka ne, masha Allah. Inni wajjahtu wajhiya, ni na fuskantar da fuskata lillazi, ga sarkin nan da, ga mahaliccin nan da fatara samawati wal arda hanifa. Fatara ay khalaqa min ghairi mithalin sabiqin. Na gaya muku suna rigima game da rijiya. Cikin sahabbai ce wallahi ni ban san ma'anar fatara ba. Da ya zo fassarar Fatir samawati, suratul Fatir ko? Mene ne fatara? Ya ce sai da na ji Larabawa biyu suna rigima a kan rijiya. Ana fatartuha, ana fatartuha. Ce ok, ai ana ansha'atuha. Shi sa yaran mutane Larabawa na taimakawa wajen fassara Qur'ani. Fatara ai khalaqa. Annabi Ibrahim da ya rusa abin da suke kai, tunda ya riga ya rusa shirka, to ba sai tabbatar da tauhidi ba. Wato kenan ga haka ma ya ce la ilaha sai kuma me? Illallah. Shi yasa idan ka ce la ilaha kai shiru, hatsari ne. Duk masu wannan magana suna kan time bomb. Da za ka zo ka ce la ilaha, a'a, ka kore tauhidi, ka kore shirka kai, maza ka tabbatar da tauhidi. Na san masu faɗa suna faɗa a mamaki ne, amma jahilci ne. La ilaha, kai la ilaha, uzu billah. Maza ka ce illallah. Annabi Ibrahim ya riga ya kore bauta ga kowaye, yanzu illallah. Shi yasa ya ce me? Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati. Na miƙa fuskata gaba ɗaya kaina ga mahaliccin da ya ƙagi halittar sammai da ƙasa, hanifan. Hadha halun min wajjahtu, ma'ana halu kauni ma'ilan an kulli turuq al-ma'ila al-multawiya an at-tauhid al-shirk ila at-tauhid al-khalis. Hanifan, mai miƙa wuya zuwa ga Ubangiji. Wa ma ana hadha tawkid, ni bana cikin mushrikai. Wannan shine madarar tauhidi tsantsanta. To shine wa hajjahu qaumuhu, inda muna da lokaci sai mutane shi inda na waqt hana waqt. To za mu tashi wa hajjahu qaumuhu. Dan sai mutane malam suka taso mai, kai ya za a yi haka? To shine wa hajjahu qaumuhu. Za mu ji kuma amsar da ya ba su annabin Allah Ibrahim, Allah ya kara masa aminci. Na gaya muku so 69 Allah ya kira shi a Qur'ani. Akwai sura Qur'ani mai sunan shi? Sura mai lamba nawa? 14 ba 13.
Na'am? A ba 13 ba ne. 13 suratul Ra'ad ne. Ra'ad 13. Ibrahim 14. Hijr 15. Nahal 16. Isra 17. Kafi 18. Maryam 19. Taha 20. Anbiya, Alhajj, Al-Mu'minun, An-Nur, Furqan, Shu'ara, Naml, Qasas, Ankabut, har zuwa ƙarshe. Kowanne ya musu misali. Saboda haka akwai sura mai suna Suratu Ibrahim. Allah ya ƙara mai aminci. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.